أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu a cikin littafin Al-Fiqhul Muyassar na wasu gawurtattun maluma da gidauniyar Malik Faisal suka ɗauki ɗawainiyar shirya shi. Wannan shine karatunmu na uku a wannan littafi, yau 5 ga watan 12 miladiya 2022. Muna cikin babi na farko wanda yake magana akan hukunce-hukuncen tsarki da kuma ruwa. Mun karanta matsala ta ɗaya da ta biyu, wanda matsalar da muka kwana shine alma'u alladhi tahsulu bihi at-tahara, ruwan da tsarki ke samuwa da shi. Ƙarƙashin wannan abin nan, wato babi da muka karanta, mun kwana da wasu mas'aloli guda biyu da suka taso, wanda muka ba da dama kowa je ya yi nazari, ya yi bincike, wanda za mu ɗan tattauna a kai. Amma ba na son kawo shi zuwa farko don zai cinye mana lokaci, sai mu kai shi ƙarshe. Idan ya rage shaura minti 10 ko minti 5 haka, sai a min ishara. Kar a manta mun yi magana akan me halaccin cin kada ko? Sa'annan bayani akan hukuncin kawar da najasa da spirits da ko danginsa. Mun ji dai bayanin da maluman suka yi, sun nuna cewa dukkan wani abu mai ruwa wanda ba ruwa ba ne na asali, su sun tafi akan cewa baya gusar da najasa. Haka ne? Na. To haka Doktor Malam Zakariya, Ustaz Zakariya, haka shi ya kawo tambayan, ya ɗan haka tunatar da mu akan wannan, ya za a ce, da ikon Allah muka ce to ga fatawar maluma, amma dai kowa ya ɗaga abin nan a kai insha Allah. To yau za mu tashi a matsala ta uku, kamar yadda na faɗa, sai a tunatar da mu a gaba idan ya rage sauran minti 10 ko minti 5, sai mu tattauna waɗancan insha Allah. Maluman Allah ya musu rahama suka ce al-mas'alatu thalitha, al-ma'u idha khalaqathu an-najasatu. Al-ma'u idha khalaqathu an-najasatu. Mas'ala ta uku shine bayani akan ruwa idan najasa ya cakuɗu da ruwa. Ma'ana ruwa in ya cuɗanya da najasa, yaya wannan matsayin wannan ruwan yake wurin kawar da najasa? Na. الماء إذا خالطته نجاسة فغيرت أحد أوصافه الثلاثة، ريحه وطعمه أو لونه. Maluman suka ce idan ruwa najasa ya cuɗanya da shi, faghayyarat ahada awsafihi, sai najasan sai ta canza ɗaya daga cikin sifofin ruwan nan guda uku. Rihahu, shaƙar ruwan ne, ƙanshinsa kenan, aw ta'mahu, ko ɗanɗanon ruwan, aw launahu, ko kalar ruwan. Najasa ya canza shaƙar ruwa ko ɗanɗanon ruwa ko launin ruwa. Idan najasa ya canza ɗaya daga cikin waɗannan guda uku ko biyu ko uku, to fa huwa najisun bil ijma. Ruwan ya zamo najasa tare da ijma'in malamai, babu ainihin jayayya akan haka. La yajuzu isti'malu, amfani da wannan ruwan da najasa ya canza mai ɗaya daga cikin sifofinsa guda uku baya halatta. Fala yarfa'ul hadatha, don haka wannan ruwan daga zaran najasa ya canza mai Baya ɗauke najasa. An fahimci wannan? Maluman suka sake cewa wala yazilul khabath, wala yuzilul khabath, haka nan ruwan baya gusar da dauda, sawa'un kana kathiran, dauda nan ana nufin na najasa, sawa'un kana kathiran, daidai ne wannan ruwan da yawa ne, au qalilan, ko kuma ruwan ɗan kaɗan ne. Matukan ɗaya daga cikin sifofinsa guda uku ya sauya, ya canza da wannan najasan da ya fada cikinsa, to shikenan ya rasa damansa, ya rasa nagartansa, ya rage quality ɗinsa da zai ba shi dama ya kawar da najasa. Wannan ruwan kaɗan ne ko da yawa, idan dai ɗaya daga cikin sifofin ya canza, to ya rasa damansa na kawar da najasa ko ɗauke najasa. Amma in khalatatuhu najasatu wa lam tughayyir ahada awsafihi, amma idan najasa ta cuɗanya da ruwa amma kuma bata canza ma wannan ruwan ɗaya daga cikin sifofin nan guda uku ba, fa in kana kathiran, idan ruwan nan ya zamo yana da yawa, to lam yanjus, ruwan bai zamo najasa ba. Ruwa ne mai yawa, sa'annan sai najasa ya ɗan ɗiga a ciki, ya ɗiga a ciki, to wannan ruwan yana nan, bai hana mai ainihin wato dama wadda zai iya kawar da najasa ba, matuƙar ruwan yana da yawa. Wa tahsulu taharatu bihi, tahara, tsarki yana samuwa da shi. Wa amma in kana qalilan, amma idan ruwan ya zamo ɗan kaɗan ne, to fala yanjus, wannan ruwan in kana qalilan fa yanjus, idan ruwan ya zamo kaɗan ne, to shikenan ruwan yana kuma zamowa najasa, matuƙan ainihin wato najasa ya fada a ciki kaɗan. Kenan yana nufin ko da bai canza launi ko shaƙe ko ƙanshi ba. Amma in mai yawa ne, ya zama cewa ruwan bai canza ɗaya daga cikin wannan ba, ruwan yana nan a matsayinsa na ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Amma idan ruwan ɗan kaɗan ne najasa ya faɗa a ciki, me ya faru? Shikenan ya rasa damansa. Wala tahsulu taharatu bihi, tsarki baya ainihin samuwa da shi. Wa haddul ma'il kathir, babban abin da yake mai mahimmanci shine abin da zai zo gaba. An ce mana ruwa mai yawa, ruwa mai yawa in najasa ya fada a ciki bai canza ɗaya daga cikin siffofinsa ba, ruwan nan yana nan da tsarkinsa, mai tsarki mai tsarkakewa. Amma in ruwan kaɗan ne najasa ya fada a ciki, to shi kenan ruwan ya rasa damansa na ɗauke najasa. To abin tambaya a nan, yaya adadin ruwa mai yawa yake, yaya kuma adadin ruwa ɗan kaɗan? Tunda an ce in mai yawa ne, in ba ya canza sifansa ba, to shi kenan yana nan a matsayinsa na mai tsarki mai tsarkakewa. To don haka yaya adadin ruwa mai yawa ɗin yake? Amma an ce in kaɗan ne najasa ya ainihin cuɗanya da shi, to shi kenan ya rasa damansa na ya tsarkake. Don haka sai suka ce wa haddul ma'il kathir, haddi iyakar ruwa wadda yake mai yawa, wadda najasa baya iya canza shi, shine ma balagha qullatayn fa akthar, shine abin da ya kai bambu biyu ko tulu biyu, fa akthar, ko ya fi haka. Wal qalilu ma duna dhalik, amma kaɗan shine abin da ya ƙasa da bambu biyu ko tulu biyu. Idan aka ce ƙulla, malumanmu suna fassara mana shi a zaure su ce mana tulu, amma wannan ba zai wadatar ba. Kila sai an wasafta maka shi, an gaya maka adadin abin da ake nufi da ƙulla, kafin ka gane ma'anar ruwa mai yawa ɗin ko irin abin da ake nufi da tulun. Idan aka ce ƙulla, wannan mufradi ne, jam'insa ana mai jam'i a ce ƙilal da kuma ƙulal. Na ƙulal da ƙilal shine jam'insa. Yawansa a ruwa idan kana so ka gane shine ka gwada sa'i ɗaiɗai har sa'i 93 da ma ƙari.
Dai kai 94 ba, amma ya kai sa'i 93 da ƙari. Shi ne ƙulla ɗaya. Abinda aka ce tulu ɗin, to abinda ake nufi da adadin sa kenan. Kaga ba tulu ne irin namu na nan ba kenan. Ka gani, idan aka ce bambu ma, to yana buƙata ma a daɗa ƙara bayani saboda a gane. Wannan ya kai kuma lita a ma'auni na lita, ya kai lita 160 da rabi. Lita 160 da rabi. A jarka, wannan jarkan nan na manja, ya kai jarka shida da ƙari. An fahimta? To idan ka ninka shi sau biyu, shine zai baka adadin ruwa mai yawa, daga nan ya soma haddinsa.
Drum guda kawai.
Na'am?
Drum.
Drum. To ban san drum yana cin lita nawa?
Yalo 10.
Lita 200.
Ya
Ya haura drum.
Ya haura.
Domin ya kai lita 300.
Na.
Zai kai lita 321.
320.
Da ɗaya, lita 321. Wannan shine. Domin wannan yalan jarka lita 25 ko?
Eh, cikan ruwa lita 25.
Lita 25. Lita 25. Idan ka ninka shi sau shida, sau shida zai baka nawa?
150.
Lita 100 da
150. Jayyid. To ka gani kuma dama na ce lita ɗari da nawa ne? Da 60. Kaga 100 lita abin da ya kama jarka shida kenan da ƙari. To jarka 12,
13.
12 yana da nawa? Yana da lita 300. Ka gani idan aka sa wannan jarkan 13 kuma kaga ya haura, ya kai lita 321 da ɗaya. Da haka wannan shine abin da ake nufi idan aka ce ƙulla, aka ce tulu, to ka gane ba irin tulu namu na nan ba kenan.
Tulun mu na nan ma bai kai jarka ba.
Kaga ma bai kai jarka ba, galibin tulun namu na nan da ake magana bai kai jarka ba. Don haka in ruwa mai yawa shine wanda adadinsa a ma'aunin mita kenan ya kai lita 321. Shine ƙullatai ɗin da ake nufi kusan haka. Kenan yanzu za mu gane ruwa mai yawa da ake nufi ƙullatai, ƙulla guda biyu da kuma abin da bai kai haka ba. Abin da ya kai wannan adadin idan ya canza, idan bai canza ɗaya daga cikin sifofin ba, to wannan ruwan yana nan mai tsarki mai tsarkakewa. Ana magana ne akan najasa, za mu zo magana akan abin da ba najasa ba, abu mai tsarki idan ya shiga ruwa. Amma wannan ana magana ne akan najasa. Maluman suka ce abin da kuma ruwa ɗan kaɗan, wal qalilu ma dunahu, ma duna zalik. Ɗan kaɗan shine abin da bai kai wannan adadin ainihin wato tulun guda biyu ba ko bambun guda biyu. Sai suka ce wa dalilu ala zalika, dalili akan haka shine hadithu Abi Sa'id al-Khudri, hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un. Lallai ruwa abu ne mai tsarki, babu wani abun da yake mayar da shi ya zamo najasa. Na'am, cewa ba abin da yake mayar da shi najasa idan ya zama cewa wannan abin da ya fada cikinsa bai canza ɗaya daga cikin wa'innan sifofin guda nawa ba, guda uku, sa'an nan ruwan ya zamo mai yawa. Wa hadithu Ibn Umar, da hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza balagha al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabath. Idan ruwa ya kai misalin bambu biyu, shine muka ce ya kai lita nawa kenan?
300 ashirin da 20.
300 da ƙari ba. Na me yake cewa lam yahmil al-khabath, to wannan ruwan baya riƙan dauɗa, ma'ana baya riƙan najasa. Na wannan shine mas'ala ta uku da maluman suka kawo. Wala Allah wannan za mu iya ganewa Abin yake a fili ko? Sai almas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu, alma'u idza khalaqahu tahir. Ruwa idan at-tahiru, abu mai tsarki, khalaqahu ya cuɗanya da shi. Ruwa idan abu mai tsarki ya cuɗanya da shi, to yaya wannan ruwan yake? Shin ana iya tsarki da shi, ko yana iya tsarkake waninsa, yana iya ɗauke najasa ko a'a? Maluman Allah ya musu rahama suka ce alma'u idza khalaqatuhu maddatun tahiratun. Ruwa idan dukkanin wani abu wadda asalin wannan abun mai tsarki ne ya cuɗanya da ruwa, yake cewa ka auraqi shajar, kaman ganyen bishiyoyi, ganyen bishiya. Ganyen bishiya abu ne wanda yake tsahir, mai tsarki ne. Idan ya cuɗanya da ruwa, yaya wannan ruwan? Misali, ainihin wato kamar mutanenmu na karkara ko ƙauye, ƙauyuka misali, na gani idan aka je aka ɗebo ruwa, ƙila a tarabi kwanin kaya ko wani abin ɗiban ruwa wanda yake buɗaɗɗe, sai a karyi ganye sai a ɗora a kansa saboda ya kare abin da zai iya faɗawa ciki da kuma tangaɗi da yake yi in an ɗauka ko? Na'am. To ana yin haka kenan. To idan aka yi haka, ya matsayin wannan ruwan? Ya rasa damansa na gusar da najasa ko yana nan a matsayi, ko yana da wannan dama na gusar da najasa?
Ya shi.
Na'am. Maluman suka ce ausa awi sabun, ko kuma sabulu, ko sabulu.
Na'am.
Sabulu misali, ka zo da ruwanka za ka yi wanka, ka ɗauki sabulu ko sai sabulun sai suɓuce sai faɗa cikin ruwan, sai ka sa hannu sai ka ɗauke.
Na'am.
Kuma ƙila za ka yi, kana nufin wannan ruwan za ka yi wankan janaba da shi. To ya matsayin wannan ruwan yake? Za ka iya wankan janaban da shi ko ruwan ya rasa damansa na ainihin wato ka yi wankan janaban da shi?
Ba.
Awil ushnan, ko kuma ushnan. Ana cewa ushnan, ana kuma cewa me? Ishnan, da yin kasra ma ainihin wato alifin ɗin hamza ɗin, duka ana faɗa. Asalin kalma ne wanda yake mu'arrab, asalin kalma ne na ainihin wato farisanci, ba kalma ba ne na larabci, amma larabci sun yi aronsa suna amfani da shi, ana ce mai ushnan ko kuma ainihin ishnan. Na'am, wannan ana amfani da shi ainihin wato wurin wanke abu haka da shi, suna amfani da shi wurin wanki da shi. Na'am, amma a larabci ana kiran shi hurdu, ana kuma cewa hirdu bil kasr, duka ana faɗin haka kamar yadda mai takiki ya ambata. Na'am.
Malam, hurdu ɗin bidal ne ko bidad?
Malam, na'am. Bil ko hirdu. Na'am. Awi sidr, ko kuma sidir, magarya. Magarya ganyensa suna mutsike shi yayi kumfa, su yi amfani da shi a madadin sabulu. Na'am. Aw ghairi dhalika min al-mawad at-tahira, ko ma wani haka cikin abubuwa wanda aka sani asalin abun abu ne wanda yake mai tsarki, ila ana iya ci, ana iya shafawa a jiki, wanda baya mayar da jiki ya zamo najasa ko baya shafa ma jiki najasa. Maluman suka ce walam yughayyir dhalika al-mukhalit alayhi, walam yughayyir dhalika al-mukhalit alayhi, sai wannan abin da ya fada cikin ruwan shine al-mukhaliqu da yin kasra malamu, wanda ya cakuɗu da ruwan, bai kuma walam yaghlib al-mukhaliqu alayhi, wannan abin da ya fada ciki lam yaghlib, bai rinjayi ɗaya daga cikin sifofin ruwan ba.
Na'am.
Wannan ruwan da yawa ne ko kaɗan ake magana kenan. Na'am, amma a wancan na najasa shine ake maganan me idan yana da yawa ko kuma kaɗan, amma a wannan ana nufin ruwan ko da kaɗan ne. Maluman suka ce fasahihu, abin da ya fi zamowa ingantacce, annahu tahurun yajuzu tatahhuru bihi. Abin da ya inganta yake mai inganci shine wannan ruwan yana nan a matsayin sa na abu mai tsarki, yana nan mai tsarki mai tsarkakewa. An fahimta? Nan ana magana abu ne wanda yake mai tsarki ya fada a ciki, sa'annan ruwan kila kaɗan ne ko mai yawa.
Sa'annan bai rinjaye ɗaya daga cikin sifofin ruwan ba. To domin sun ce walam yaghlib dhalika al-mukhaliq alayhi, da wannan abin da ya cuɗanya da ruwan bai rinjayi ainihin wato ruwan ba, wadda da an gani za a ce a wannan ai ruwan sabulu ne, ko a ce a wannan ai ruwan magariya ne, ko ruwan wani abu kaza. Za a ce ruwa ne kai tsaye, ko ya gani zai ce wannan ruwa ne, sai dai bayan nazari da dubi mai yawa za a ce wani abu ya iya fadawa ciki, amma abin da ya fada a ciki wani abu ne wanda yake mai tsarki ba najasa ba ne. Na don haka maluman suka ce wannan ruwan yana nan da tsarki kuma zai tsarkake, don haka ya halatta kuma a yi tsarki da shi. Shi ne suka ce annahu tahurun yajuzu tatahhuru bihi min al-hadath wan najasa, ya halatta a yi tsarki da shi daga hadasi da mutum yayi da kuma najasa da ya shafi mutum. Li'anna Allah subhanahu wa ta'ala qal, domin Allah madaukakin sarki ya ce wa in kuntum marda aw ala safar, in kun kasance ba ku da lafiya ko a halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'ib, ko ɗayan ku ya zo daga ba haya daga bayan gari, aw lamastumun nisaa, ko kuma kun shafi mata. Ma'anan mulamasa nan kinaya anil jima', sai aka yi mutum ya yi jima'i ya tara da iyalinsa. Falam tajidu ma'an, sai ya zamo ba ku samu ruwa da za ku yi tsarki ba. Ainihin wato idan mutum ya shafi najasa, ko najasa ya shafe shi, ko kuma mutum ya yi ba haya, ko mutum yana cikin rashin lafiya ba zai iya amfani da ruwa ba, ko mutum ya je ma iyalinsa amma ba a samu ruwa ba, ko kuma ba za a iya amfani da ruwan ba saboda rashin lafiya, me za a yi? Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fatayammamu sa'idan tayyiba, ku nufaci ƙasa wanda yake mai tsarki, famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku shafi fuskokinku da hannayenku. A wani irin tsarki ne ake shafan hannu da fuska? Taimama kenan, taimama. Da haka idan babu ruwan ko ana cikin rashin lafiya ba za a iya amfani da ruwan ba, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce a yi me? A yi amfani da taimama. Ta yaya za mu gane abin da maluman suke nufi da kafa hujja da wannan akan ruwan da wani abu mai tsarki ya fada a ciki, wadda kowa ya gani zai ce ruwa ne wannan? Sai suka ce falafzul ma'i, domin lafazin ma'a, lafazin ruwa da ya zo a ciki, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, ma'an yake cewa fil aya, wanda ya zo a cikin ayan ya zo na kira ne, ya zo ne tsuransa ba shi da ma'arifa, sa'annan ba a yi idafansa a jingina shi zuwa ga wani abu ba, ruwa kawai aka ce. Fi siyaƙin nafi, kuma ya zo ne a salo na kore zance, ba ku samu ruwa ba, ba ku samu ba, an kore samuwar ruwan kenan. Sa'annan ma'an ya zo na kira ne ba ma'arifa, kuma ba a yi idafa ɗinsa ba. To a ƙa'idar larabci shine duk lokacin da aka samu irin wannan usulubi, aka samu nakira fi siyaƙin nafiyi, to yufidul umum, yana fa'idantar da gamewa dukkanin wani nau'i da ya shiga ƙarƙashin wannan abin da aka zo da shi na kira, to shi ma da shi ake yi. Yake cewa fa ya ummu kulla ma'i, dan haka ya game dukkanin ruwa, abin da za ka gani ka ce wannan ruwa ne, ba za ka ce ruwan turare ba ne, ba za ka ce ruwan sabulu ba ne, ba za ka ce ruwan gishiri ko ruwan gari ko ruwan madara ba. Da ka gani kawai kai tsaye aka tambaye menene wannan, ruwa ne. To duk abin da ya shiga ƙarƙashin wannan a urufi za a kira shi ruwa, saboda launinsa bai canza ba, wani abu da ya rinjaye yadda za a kira shi da sunan wannan abun ko a haɗa shi biyu ba. To wannan shi kenan ya shiga ƙarƙashin ruwa. Wannan a larabce yana ɗaukar wannan ma'ana. Da haka malamin suka ce la farqa bainal ma'il khalis, babu bambanci tsakanin ruwa tacaccen ruwa wal makhluq, da ruwan da wani abu kuma ya cuɗanya da shi, amma kuma bai ainihin wato canza ɗaya daga cikin waɗannan sifofin ba. Kowa ya gani da sunansa ruwa. Wannan suka kafa dalili da wannan aya. Sa'an nan dalilin su na biyu suka kafa da hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzon Allah lin niswati allati qumna bi tajhiz ibnatihi, da ya gaya wa wasu taron mata da suka ainihin wato kintsa 'yar manzon Allah a lokacin da ta yi wafati.
Manzon Allah ya gaya musu, yake ce musu igsilnaha, ku wanke ita wannan mamacin, thalathan, ku wanke ta sau uku, aw khamsan, ko ku wanke ta sau biyar, aw akthar, ko fiye da haka, min zalika, ainihin wato aw akthar min zalika, ko abin da yafi haka, in ra'aytun na zalik, in kuka ga buƙatuwan ku ƙara wankin sama da biyar. An fahimci wannan? Sai manzon Allah ce wankin da za ku yi mata bima'in wa sidr, wanki ne da ruwa da magarya. Ɗazu na faɗa suna amfani da ganyen magarya a madadin abu mai kumfa wadda zai ainihin wato ta da kumfa ya sa ya ainihin sallace abin da ake wankewa.
Na'am.
Da haka manzo Allah sai ce wankin da za ku yi ma wannan mamaciyar, ku haɗa ruwa da magarya, ma'in bima'in wa sidr, wa ja'alna fi akhirati kafuran, ruwa na ƙarshe kuma da za ku wanke ta da shi ku sanya kafur, nau'i ne na turare a ciki, aw shay'an min kafur, ko wani abu na daga dangin turaren kafur, ma'ana wani abu mai ƙanshi. Manzon Allah ya ce a sanya a ciki a wanke ta da shi. Idan da a ce muhalli shahid abin da suke nufi, inda a ce abu mai tsarki kaman asidir in ya shiga cikin ruwa yana gurɓata ruwan, ya hana ma ruwan damansa na kawar da najasa, to da shi kenan ba za a ce a yi wankan ainihin wato mamaci da shi ba, domin wankan mamaci tamkar wankan janaba ne yadda ake yin sa. An fahimta? Wannan shine muhalli shahid ko wajhu dilala din da yasa suka yi amfani da wannan hadisi. Na'am, wallahu ta'ala a'lam. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi sani. Dan haka kenan maluman sun bayyana mana halacci ko kuma ainihin wato bayanin cewa domin dan wani abu mai tsarki wadda ba najasa ba ya fada a cikin ruwa, ko da ruwan ɗan kaɗan ne, ruwan wankanka ne ko ruwan alaulanka ne, bai canza ɗaya daga cikin sifofin ruwan ba, to wannan ruwan yana nan mai tsarki, za ka yi amfani da shi wurin ibadanka. Wannan shi ne abin da suke nufi. Na mu je gaba.
Na'am.
Al-mas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar, hukmul ma'il musta'mal fi tahara, hukuncin ruwa al-musta'mal wadda aka yi amfani da shi wurin tsarki. Ruwa ne wadda yake mai tsarki mai kyau, sai aka samu wani ya alaula da shi, sai ya ɗiga daga hannunsa, ko kuma ruwa ne wadda aka yi amfani da shi aka yi wanka da shi. To ragowar ruwan, wannan ruwan da ya fita daga jikin mutum, ka yi wanka da shi sai aka tare shi misali, ka yi alaula sai aka taru ruwan, shin wani yana iya sake alwala da wannan ko wani baya iyawa? An fahimta?
Na'am.
Shine ake kira sunan ruwan da aka yi amfani da shi, ana kiran shi ne ma'un al-ma'ul musta'mal, al-musta'mal wanda aka yi amfani da shi.
Na'am.
Don haka sai suke cewa al-ma'ul musta'malu, ruwan da aka yi amfani da shi fi tahara a wurin tsarki, kalma'il munfasili an a'dha'il mutawaddi'i wal mughtasil, kamar ruwan da ya ainihin fita daga gaban wanda ya yi alaula, ko ruwan da ya fita daga gaban mutumin da ya wanka. An fahimta? Shine ma'ul musta'mal misalinsa. Suka ce tahirun, mai tsarki ne, mutahhirun, mai tsarkakewa, li ghairihi, ga waninsa, ala sahihi, a bisa ga dalilai wadda suka fi inganta, bisa ga abin da ya fi inganci. Malaman fiqihu suna kiran wannan ƙaidi da suka ce ala sahihi mura'atun lil khilaf, domin a nusar da kai akwai waɗanda suke da wani fahimta saɓanin wannan, da cewa da suka yi bisa ga zance mafi inganci. Kenan akwai wani zancen kenan ko da bai kai wannan inganci ba. An fahimta? Amma abin da ya fi inganci, maluman suka ce shine ruwan nan yana nan a matsayinsa na ruwa mai tsarki, wani ma zai iya amfani da shi. Wa yuzilun najis, kuma yana gusar da najasa, ma dama annahu lam yataghayyar minhu ahadu awsaf al-awsaf al-thalasa, matukan wannan ruwan ɗaya daga cikin sifofinsa guda uku Bai canza ba, to yana nan za a yi amfani da shi a matsayin ainihin wato ruwan da za a yi amfani da shi wurin tsarki. Matukan ɗaya daga cikin sifofin ruwan nan guda uku bai canza ba: ar-ra'iha, ƙanshi ko shaƙe, wa ta'am, da ɗanɗano, wal laun, da kuma launi. Me dalilin su na faɗin haka? Suka ce wa dalilu taharatihi, dalili akan kasancewan wannan ruwan ruwa ne wanda yake mai tsarki shine suka ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana tawadda'a, kana tawadda'a, na'am, kana idza tawadda'a, manzon Allah kana idza tawadda'a, ya kasance idan yana alaula, to kadu yaqtatiluna ala wudu'i, sai sahabbai su yi kaman za su kashe junansu akan ruwan alolansa.
Ana idza
Yana alola, ruwan da yake ɗiga daga jikinsa, kowa ƙoƙari yake ya tara daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma suna yin amfani da shi wurin alolan da kuma shafa shi a jikinsu. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi mai lamba 189. Maluman suka ce wali'annahu sallallahu alaihi wasallam sabba ala Jabirin min wudu'ihi id kana maridan. Kuma haka nan manzon Allah a wani lokaci ya fara ma Jabir bin Abdullahi al-Ansari ainihin ruwan alaulansa a jikinsa a lokacin da Jabir ya rashin lafiya. Walau kana najisan, inda a ce wannan ruwan da manzon Allah ya yi amfani da shi ya zamo najasa, lam yajuz fi'lu dhalik, da aikata hakan bai halatta ba, da sahabbai ba su tarar ruwansa sun yi alwala da shi ba, da manzon Allah ma bai zai ɗibi najasa ya fara ma Jabir ba. Dalili na uku: ولأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأصحابه ونساءه, domin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance da shi da sahabbansa da matansa, kanu yatawadda'una fil aqdahi wal autar, sun kasance sukan yi alaula a cikin ƙwarya guda da kuma akwashi guda ɗaya. Ƙwarya ne guda ɗaya, kullum ya kowa yana kamfata a ciki yana alaula. Na manzon Allah ya aikata haka, sahabbansa sun aikata, matansa ma sun yi. Na yake cewa wa yaghtasiluna fil jifan, haka nan ma sukan yi wanka a cikin bezin, a cikin kwanan kaya, haka sukan yi wanka a ciki. Yake cewa wa mithlu hadha la yaslam min rashashin, kuma kwano da ya zamo buɗaɗɗe haka, da ya zamo buɗaɗɗe kaman ƙwarya, kaman akwashi, kaman kwanin kaya wanda yake buɗaɗɗe, maluman suka ce lam yaslam min rashashin yaqa'u fil ma, bai zai tsira daga tartsatsin ruwa da ɗugar ruwa ainihin wato wanda zai zama yana faɗawa a ciki ba. Minal musta'mil, ruwan da yake fita daga cikin wanda yake amfani da wannan ruwan. Ka ɗebo ruwan za ka yi amfani da shi, ƙila ka kwara a kanka ko a jikinka ka yafa, sai a samu tartsatsin ruwan ya koma cikin kwano. Kenan wannan yana nuna maka cewa ashe idan haka na wani tartsatsin ruwan ko yayyafin da ya fita daga jikin wani ya fada a ruwa bai hana wani ya yi amfani da shi ba, to min babi aula idan ka zo wankan janaba kana cikin yi sai ruwa daga cikinka yana komawa ya dan fada cikin bokitin da kake amfani da shi, wannan yana nuna maka me? Ba abin da ya shafi ya taɓa ruwanka, za ka ci gaba da amfani da shi. Na don haka malumin suke cewa wali qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, li Abi Huraira, ga Abi Huraira radiyallahu anhu, wa qad kana junuban, ya kasance yana halin janaba shi Abu Huraira. Na'am, yake ce manzo Allah ya ce masa innal mu'mina la yanjus, ai mu'mini baya zamowa najasa. Wa idza kana kadhalika, idan ko mu'mini baya zamowa najasa, fa innal ma'a la yafqidu tuhuriyatahu, ruwa kenan la yafqidu tuhuriyatahu, baya rasa tsarkinsa.
Damansa na tsarkakewa bi mujarradi mamasatihi lahu, saboda wani ya taɓe shi ko ya taɓi jikin wani. An fahimci wannan? Na manzan Allah ya faɗa ma Abu Huraira wannan ne wata rana Abu Huraira sun buɗa, manzan Allah ya fito cikin tawaga, Abu Huraira kuma yana gefe, sai ya ga manzan Allah yana tawowa, da ya ga manzan Allah sai ya ɓuya. Kuma manzan Allah ya gaishe, manzan Allah da ya zo sai tambaya, ina Abu Huraira? Aka ce ai baya ne, ya tafi. Lokacin da ya dawo, manzan Allah ya tambaye shi, aina kunta ya Abu Huraira, ina kake ya Abu Huraira? Sai Abu Huraira yake cewa laqad kuntu junuban, na kasance a halin janaba, wa karihtu an ujalisaka, sai na kyamaci in zauna da kai alhali ina halin janaba. Sai manzon Allah ya ce subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, ai mumini baya zamowa najasa. Na wannan shine dalilan da maluman suka kawo. Wallahu ta'ala a'lam, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi sani. Ƙarshen mas'ala ta biyar kenan, sai mas'ala ta shida. Mas'ala ta shida suka ce al-mas'alatu sadisa, mas'ala ta shida, as'arul adamiyyin wa bahimatil an'am. Ragowar ruwan shan ɗan adam da ragowar ruwan da dabbobi suka sha daga cikin dabbobin ni'ima, irin su a saniya, rago, akuya. Idan suka sha ruwa, ragowar ruwan yaya hukuncinsa? Ana iya alwala da shi, ana iya wanka da shi, mai tsarki ne, mai tsarkakewa, ko a'a?
Na'am.
Kalman as'ar jam'i ne na su'ur. Gashi nan suka ce as-su'uru, can a can mas'alatu sadisa sai suka ce as'ar jam'i ne, mufrad ɗinsa guda ɗinsa shine su'ur. Suka ce wa huwa ma baqiya fil ina'i ba'da shurbi sharibi minhu, shine abin da ya shaura a cikin ƙwarya bayan mai sha ya sha. Ka ɗauki ruwa ka sha, sai ruwan ya shaura a cikin ƙwarya. Na'am, ko dabbobi daga cikin dabbobin ni'ima wanda ake cin su halal ɗin nan suka zo suka sha ruwa, sa'annan ragowar ruwan yaya hukuncinsa? Ba da yake cewa fal'adamiyu tahirun, ɗan adam dai ko rago ɗan adam dai abu ne wanda yake mai tsarki. Wasu uruhu tahir, haka nan ragowar ruwan shan sama abu ne wanda yake mai tsarki. Sawa'un kana musliman aw kafiran, daidai ne wannan wanda ya sha ruwan musulmi ne ko kafiri, wannan ruwan yana nan mai tsarki. Ko da kafiri ne ya sha ruwa ya rage, ruwan nan yana da tsarkinsa. An fahimta? Na sai dai idan ya sa najasa a bakinsa, najasan ya shiga ciki, to wannan kuma najasan ne zai ɓata ruwan ba dan ya sha ba. An fahimta? Wa kadhalika al-junub wal ha'id, haka nan wanda yake mai janaba da macen da take mai take al'ada, ita ma ragowar abin da ta sha, mai janaba shi ma ragowar abin da ya sha yana nan a matsayinsa ainihin wato mai tsarki. وقد ثبت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، حقيقة يا تبت manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya ce al-mu'minu la yanjus, mumini baya zamowa najasa, a hadisin Abu Hurairah da ya gabata a baya. Na wannan dalili na farko kenan. وقد أجمع العلماء على طهارة سؤر ما يؤكل لحمه. Yake cewa haƙiƙa malamai sun yi ijma'i. Na tsallake?
Na Aisha.
Wani Aisha ta an rawaito daga Nana Aisha, Nana Aisha ta rawaito annaha kanat tashrabu min al-ina'i wa hiya ha'id. Nana Aisha kanat ta kasance tashrabu min al-ina, tana shan ruwa daga cikin ƙwarya, tana sha daga cikin ƙwarya, wa hiya ha'id, alhali tana al'ada. Fa ya'khudhu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya karɓi ragowar ruwan da Nana Aisha ta sha a lokacin tana ma al'ada. Wa yada'u fahu, sai manzon Allah ya sanya bakinsa ala mawdi'i fiha, a gurbin bakinta. Na'am, inda a ce shan da ta yi kasancewanta ainihin wato tana al'ada ya mayar da ruwan ya zamo najasa, da manzon Allah bai zai karɓa ruwan ta ya sha ba.
Har ma da ya zo sha sai ya aza bakinsa a gurbin wurin da ta sha. Na wannan yana nuna ƙauna manzon Allah ga Nana Aisha. Wannan yana nuna mu'amala mai kyau da manzon Allah yake domin daɗaɗa mata. Haka nan kuma manzon Allah yana nuna halaccin haka. Haka nan manzon Allah yana yin haka don saba ma Yahudawa, domin Yahudawa idan mace tana al'ada ba sa ci tare da ita, ba sa cin abincinta. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saba musu, ku yi komai tare da matanku a lokacin da suke al'ada, aure ne kawai, ma'ana jima'i ne kawai karku. Malumin suka ce wa qad ajma'a al-ulama'u, haƙiƙa malamai sun yi ijma'i, sun yi ittifaqi ala taharati su'ri ma yu'kalu lahmu, akan ragowar ruwan shan abin da ake cin naman sa, min bahimatil an'am, na daga dabbobin ni'ima, wa ghairiha, da ma wani dabbobin da ainihin wato waninsu wanda suke halal. Maluma sun yi ijma'i dabban da ake ci cikin bahimatul an'am cewa ruwan da suka shayi shaura, wannan ruwa ne wanda yake mai tsarki. Yake cewa malamai sun yi ijma'i akan haka. Amma ma la yu'kalu lahmu, amma dabban da ba a cin namansa, kasiba, kaman kyarkeci da danginsa su kura da shauransu, wal humur, da kuma jakuna, wa ghairiha. Jaki ai ba a ci ko? Manzon Allah ya hana cin jaki a lokacin yaƙin Khaibar ko? Na yake cewa wa ghairiha, da ma wani wa'innan da aka ambata, fasahihu, malum suka ce abin da yafi tabbata, anna su'raha tahirun, cewa su ma wa'innan dabbobin wanda ba a cin su daga cikin dabbobin da ake mu'amala da su a gida, yake cewa me?
Tahir.
Tahir, su ma mai tsarki ne, sai dai abin da aka yi istisna'i aka nuna najasar sa karara, wanda shi ma za mu zo magana a kai. Wala yu'athiru fil ma, wannan baya tasiri a cikin ruwa. Wa bi khassatin idza kana al-ma'u kathiran, musamman ma idan ruwan ya zamo mai yana da yawa. Amma idza kana al-ma'u qalilan wa taghayyara bi sababi shurbiha minhu, amma idan ruwan ya zamo ɗan kaɗan ne kuma ya canza ta dalilin shan wa'innan dabbobin wadda ba a wadda ana wadda aka ambata, fa innahu yanjisu, ruwan ya koma yana zamowa najasa. An fahimta? Na baya haƙuri, na san wani kila zai tuna da wasu dabbobi ko da ake mu'amala da su a gida, kamar kila kare, kamar su aladu, kila zai yi abin nan, wala Allah za mu ji su a gaba. Aya yake cewa wa dalilu zalika, dalili ne akan haka shine alhadithu sabiq, hadisi da ya gabata a baya. Na wa fihi, daga cikinsa akwai annahu su'ila anil ma, an tambayi manzon Allah dangane da ruwa, wa ma yanubuhu min wa ma ne yanubuhu ko min ad-dawabi was-siba, da abin da ainihin wato siba, kyarkeci da shauran dabbobi sukan ainihin zo masa, su zo su sha a ciki ko su ƙetare. Faƙala, sai manzon Allah ya ce cewa idza balagha al-ma'u qullataini lam yahmil al-khabath, idan ruwa ya kai misalin babbu biyu to baya rikan dauɗa, baya rikan najasa. Wannan bayani ya gabata kan hadisin da ma'anar kulla. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fil hirra, dangane da kyanwa. Manzon Allah ya faɗa dangane da alhirra, ita ce kyanwa. Kalmar hirra, daga nan aka samu Huraira, Abu Huraira, tasgiri ne na hirra, Huraira. Abdu Ubaida, hirra, Huraira. An gane? Don haka Abu Huraira ya kasance mutum ne mai son kyanwa, yana da yar kyanwa da yake yawan ainihin wato kai kawo da ita. Kamar yadda maluma suka ambata, sai aka kira manzo Allah kira sa da suna Abu Huraira, ai baban dan kyanwa ko yar kyanwa. An fahimta? Na wa qad sharibat, alhali wannan kyanwan sharibat min alma, ta sha daga ruwa. Aka ce ya Rasulullah, Kyanwa da ainihin wato ruwa da kyanwa ta sha daga wannan ruwan, menene hukuncin wannan ruwan? Manzon Allah ya ce innaha laysat binajasin, ai kyanwa ba najasa bace, inna ma hiya min at-tawafina alaikum, ai kyanwa a bar kekkewayawa ce a tsakanin. Wani abu ne wanda da yawa daga cikin mutane suna sha'awansa, a sanya shi a tsakani yana kekkewayawa. Sai kaga musamman mutanen abin da Asia ɗin nan, irin mutanen Bangladesh, mutanen abin da India, Pakistan, su da kyanwa subhanallah, zai ɗauki kyanwa ya sanya ya rungume shi, ya yi ta shafa shi, ya yi ta shafa shi, ya ɗauka duk wani abin da zai ci, to kyanwansa za ta ci. Ba shi da matsala da kyanwa. Yana cikin alura ya karkata mata ruwa, yana shan ruwa ya karkata ta sha, shi ma ya sha. Suna yin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kyanwa ba najasa bace, aba ce wacce take kekewayawa a tsakaninku. Wa tawafat, mai kekewayawa. Wa li'annahu yashuqqu at-taharruz minha fil ghalib, kuma sanya kariya tsakanin ainihin wato kyanwa da ainihin wato abun mu'amalan mutum wanda ya riƙe kyanwa, to galibi yana yin tsanani, yana yin wahala. Ya zama cewa kana da kyanwa, sa'an nan kuma ka iyakance mata sa baki akan kayan amfaninka, to yana wahala ƙwarai da gaske. Kuma ƙa'ida shine almashaqqatu tajlibu at-taysir. Na dan haka suke cewa falau qulna bi najasati su'uriha, inda mun ce ragowar abin da kyanwa ta sha najasa ne, yake cewa wa wujubu ghaslil ashiya, da kuma dole a wanke abubuwan da kyanwa ta sa baki a ciki, lakana fi dhalika mashaqqa, da an samu tsanani akan haka. Wa hiya marfu'a an hadhihi al-umma, kuma abin da yake tsanani ga al'umma an ɗauke shi, an ɗauke. Na wannan shi ne. Sai gaba na ƙarshe wanda wala Allah da yawa za ma za su zo su yi tambaya kai. Maluman suka ce amma su'urul kalbi, amma kaga ragowan kare, ragowan abin da kare ya sha, fa innahu najisun, wannan kan najasa ne. Wa kadhalika al-khinzir, haka nan abin da alade ya sha shi ma wannan najasa ne. Amma al-kalbu, amma dalili akan cewa abin da kare ya sa baki a ciki ya zama najasa, fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya kare yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, domin manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, tuhuru ina'i ahadikum idza walagha fihi al-kalbu, tsarkin ƙwaryan ɗayan ku idan kare yayi lallage a ciki, an yaghsilahu sab'a marrat, shine ya wanke ƙwaryan sau bakwai. Ula hunna biturab, wanki na farko ya zamo da turbaya. A ruwayan Imamu Muslim, ula hunna aw ukhra hunna, na farkon ko kuma wani daga ciki ne a sanya turbaya a darsa. Wa amma al-khinzir, amma ko shi ko alade, yake cewa fali anna, yake cewa me aka rubuta?
Wani najasati.
Fali najasatihi wa khubuthihi wa qadaratihi, saboda fali najasatihi, saboda najasansa ne, wa khubuthihi, da daudansa, wa qadaratihi, da kazantansa. Qala Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa innahu rijsun, ya ce najasa ne, rijsun. Wasu malama suka ce ma'ana rijis, ma'anansa an najasa. Yake cewa qul ma ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan, sai ce me, aw lahma khinzirin, sai ce fa innahu rijsun, domin shi mai rijis ne. Wannan shine ƙarshen babi na farko a wannan littafi na Al-Fiqhul Muyassar. Shine dalili akan kasancewar kare shi a alade najasa ne. Wala Allah babu iskali akan wannan. Na mun zo ƙarshe.
Sai dai matsala na huɗu, malam.
Na'am, sai dai me?
Matsala na huɗu da muka wuce.
Matsala ta huɗu.
Eh.
Na'am.
Dangane da Wankan da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ba ma mata dama suna iya yin uku ko biyar ko fiye da haka. Kuma kamar an yi maganan sabulu a ciki da kuma kafur.
An yi magana akan magarya da kafur.
Magarya da kafur.
Na.
To shi kamar yanzu za a iya yin amfani da sabulu.
Kwarai, da yawa da yawa daga cikin maluma sun jawwaza, suna ganin halacci. Domin hikimar da yasa aka ce a sa magarya a ciki shine ɗan kumfan da yake da shi.
Ya ba da. Na.
Don haka kenan suka ce za a iya amfani da wani abun da zai zamo a madadinsa.
Na.
Kal ushnan ko ishnan wanda bayani ya gabata da sabulu ana iya amfani da shi.
Har yanzu akwai tambaya na.
Na.
Yanayin wankan da za a yi ma gawa akwai siffan wankan janaba a ciki.
Akwai siffan wankan janaba ciki ko siffan wankan janaba?
Eh, siffan wankan janaba.
Na.
Domin kamar yadda na kiyaye akwai wani malami da daga farko in ya zo haka yana ba mu umarnin mu fara yin wankan sabulu. Haka bayan an yi wannan wankan sai aka kuma mishi wannan wankan gawan. To shi a nan ɗin da aka ba da umarnin duka zai zama wankan da sabulun duka?
Duka wankan gawan ne ai. Da na sabulun da na abun nan duka wankan ne.
Ba wani, eh.
Ba gawan aka wanke ba? Na. Duka kai dai ka kaddara kana wankan gawa ne.
Na.
Ka fahimta? Wanka, farillan wanka shine me? Wasu suka ce akwai niyya, amma babba daga ciki shine ta'amimul jasadi bil ma, game jiki da ruwa.
Na.
Bas. Na.
Dama ni dama na kawai a wurin wankan za a iya sa sabulu ba zai.
Za a sa sabulu ba laifi.
To alhamdulillah.
Na.
Salam.
In na fahimce shi malam, kamar yana nufin za a fara yin na sabulu tukuna sannan a zo a mishi.
Na.
Eh, babu sabulu sai ka ce ba damuwa za a iya yi da sabulu.
Wadda babu sabulun a ciki za a iya yi a yi da sabulu. Manzo Allah ce ku wanke da ruwa da magarya.
Na. Eh.
Na. Don haka za a sa a ƙarshe ne manzon Allah ya kaidi, ya ce na ƙarshen ne sai ku sa kafur, ku sa turare.
Na.
Don haka duka maluman da dalilin da yasa suka kawo wannan su nuna maka cewa dan abu mai tsarki ya shiga cikin ruwan to bai hana ma ruwan damansa na ainihin tsarkakewa ba.
Mm.
Na'am.
Don haka inda a ce sun fahimci cewa manzon Allah yana nufin a yi na sabulun ne kawai da farko, sai a zo a yi asalin wankan gawan ba tare da an sa ba, da babu buƙata ma su kawo wannan.
Mhm. Eh. Lallai kam.
Na.
Na gane ma.
Na.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Akwai wani matsaloli wanda ko musamman mata suna ba ma kansu wahala a gida sosai dangane da
Na. Dangane da ruwa.
in suka ga ɗan ƙyalli-ƙyallin maiƙo a kan ruwa, sai su riƙa cewa ai ruwan nan ba zai yi sallah ba.
Na. Na.
Sai za a ɗan yi faɗakarwa a kan haka dan sun riƙe abin kamar wani addini ne sosai.
Na.
Suna riƙe wuta kan sosai.
Haka. Yake cewa akwai wani matsala wadda mata suke abin nan, cewa idan aka ga ɗan maiko haka ko ɗan kyalle-kyalle akan ruwa, to haka sukan tsananta wa kansu su nuna cewa ba za a yi amfani da shi wurin tsarki ko alwala ba. Na mun riga mun ji wannan abin da ya sa kyallin in abu ne mai tsarki, matukan bai rinjayi ɗaya daga cikin wa'innan sifofin guda uku ba, ɗanɗanon ruwan, ƙanshin ruwan, launin ruwan, ruwan yana nan a matsayin shi na ruwa mai tsarki, wanda da an gani dai an san ruwa ne.
Haka.
Na'am. Na'am malam.
Gaskiya kan malam suna da sauƙi ko yara ba su sha
Malam, magana kan kuliya.
Akan kuliya.
ba saboda an ce
Eh,
Na'am.
ruwan sallah.
wasu suna haramta ta saboda sun ce wai gashin kuliya in ka ci shi yana iya sadar ma da cuta na tarin fuka.
Na'am. Yake cewa dangane da kuliya, wasu na haramta kuliya saboda an ce garin abin nan gashin sa yana sa tarin fuka. Haka ne?
Eh.
Na'am, kuliya haramun ne amma ba da wannan dalilin ba. Kuliya haramun ne cin sa amma ba da dalilin gashin sa ba. Kuliya ya zamo haram.
A ba wai cin sa ma nake nufi, mu'amala da shi a ciki.
Eh, mu'amala da shi?
Eh, wasu suna korewa haka kamar ruwa yawwa.
Ok, a'a, musu dace ba, musu dace ba. Domin an tambayi manzon Allah ya ce innaha laysat bi najasin innaha min at-tawafina alaikum wat-tawafat.
Mm.
Manzon Allah ya ce ba najasa bace, ai a bar kewayawa ce a tsakaninku. Ku mutane tana kekewayawa jikin ku, tana kewaya ku kuma za ta taba ku.
Mm.
Na'am. Wata daga cikin abin nan matan sahabbai na abin nan mantawa, aka ga ta karkatar da ruwanta Kyanwa ta sha kuma ta yi amfani da shi. Aka tambaye ta yaya, take cewa yi manzon Allah ya ce inna laysa bi najasin innaha min at-tawafina alaykum aw tawafat. Na'am. Na'am.
Tambaya na da Allah akan kare.
Kare.
Eh, su da yawa ana cewa in kare ya ɗan raɓi jikin ko ya shafa jikin ka, za ka sallah da tufafi.
Ba za ka yi sallah da tufafin ba?
Eh, eh.
Gaskiya ban san dalilin ba.
To kuma idan ya taɓi abu bakin shi ya taɓi
Ya taɓi tufan mutum?
Jikinka.
Eh.
Wannan ba abin nan. Najasa akwai wannan ba baya nuna cewa sai an wanke shi, sai an yi kaza misali. Amma in dai abin da za a yi amfani da shi ne, to wannan an ce ka tsarkake shi ga yadda za ka yi. Na'am. Shin kare idan ya taɓa ka, gashinsa ko yawunsa yaya? Mai tsarki ne ko najasa ne? Wannan shine abin da maluma suke tattaunawa. Na'am. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kare ya taɓa ko ya sha daga ruwan ɗayan, daga abin nan ƙwaryar ɗayan, a wanke shi kaza. To amma idan ya taɓa ka, shin sai ka wanke shi? Yawunsa najasa ne? Na in ya taɓa ka ko ya taɓa wurin abin nan ɗinka, sallar ka sai ka wanke da jikinsa ko yaya? Na wasu daga ciki kamar Malikiya suna ganin najasa ne yawunsa misali haka da ainihin jikinsa, amma wasu na ganin in ya taɓa ka a bushe wannan ba komai, wannan babu komai.
Na'am.
Na ran abin nan dai ba ran takaita akan wannan ba. Na don haka in ya taɓa ƙwarya dai sai an wanke, sai an wanke sau.